A lalle kan a dole ma ka dawo shi ka wuce irin wannan cin fuska aka kiri-kiri.
Lalle abin da aka faɗa mini ya tabbata kenan.
Ya tabbata dai kan abin da ka ji gaskiya na Rangila ya je ma Asma'u da soyayya, ita kuma ta ce wai abokin shi Nura take so.
Allah sarki.
Eh, a dole ki ce Allah sarki saboda kin yaudara bawan Allah.
Wallahi ban san yana sona ba.
To me yasa da kika sani daga bayan kuma baki ƙyale Nuran kin dawo mashi Rangilan ba, tunda kin gane yana son ki, me yasa baki dawo mai ba?
Ayi haƙuri.
Eh, a dole ki ce ayi haƙuri mana saboda kin riga kin cusa ma Rangila baƙin ciki da ɓacin rai. Kuma Rangilan nan fa yana da kyau sosai, musamman ma idan ya gyara gashin bakin nan nashi.
Ka ci gaba da mai da ni yaro, Nura. Ka kuma ci gaba da raina min wayo.
To fa daga kuma ga 'yan gaskiya ni fa yaba kama nake yi fa, daga cewa kawai kana da kyau shikenan sai ka ce wai ka rina maka da wayo. To ko dai har yanzu ka riƙe wannan abun ne a cikin zuciyarka bai wuce ba.
Na ji komai ya wuce, magana ta wuce. A rabu da ni mana.
To an rabu da kai, Mr. Rangila mai Rizoli Cafe.
Kaga, ni yanzu bari na je na huce haushina akan wannan gashin bakin.
To da dai ya fi dan wannan shegen gashin bakin naka kila shi yake ja maka baƙin jini.